Allah zai ba shi lada kamar ya sami al-mawquda wadda aka tona rami aka binne ta, ubanta ya binne ta da rai, sai ka zo ka tone, sai ka fito da ita, sai ta yi rai, kai ka je ka sa ta a hannunka ta girma, babanta baya son ta zai kashe ta, kai ka raya ta, ladan ka sai ya fi na wannan. Ka rufe asirin wani kawai. To babban kuma sakamakon da yake cikin rufin asirin wani shine kai ma Allah zai rufe naka. Kowa yana so fa Allah ya rufa mishi asiri. Babban kuma rufin asiri shine a lahira. Kar ka damu da nan duniya. Yau mutum da sara'ir, ranar da za a bincike, da za a bankaɗe asirin mutane, sai zama Allah ya rufe maka asiri ya ce je kana yafe maka. Akwai waɗanda Allah zai kira su in ya zo hisabi, sai ce kai ne kai kaza ko ya ce eh, sai Allah ya sa labule, sai ya zama sauran mutane ba sa kai ne kai kaza, eh ni kai ne kawai wanda ya sani, suna magana da Allah. Sai Allah ya ce to a duniya na rufe maka asiri, ba a san kai ba, a nan ba kuma za a san kai ba, ni kaɗai ne kawai da sani, ni da nan je ka wuce aljanna. Wallahi duk wanda yake son rufe asirin waɗansu, Allah zai mishi wannan mu'amala. In ko kana so a yi kaca-kaca to ka yi, wallahi kai ma Allah zai maka. Ka je Allah ya kai mu, ai ranar kiyama Allah ya sa zai zo dole, inna ma tu'aduna la'at. Wallahi sai an yi tashin kiyama, kuma sai an yi wannan binciken. Ba mutum yana da son wani ya yi kaza, wani ya shi ba za a faɗa shi ba, a yi faɗa na kowa. Wallahi sai an zo Allah ya maka, zaka ji yadda abun ba daɗi. Allah ya tsare mu. Shi ne Allah maɗaukakin sarki ya ce wato wala tajassasu, kar ku rinka bin diddigi da bincike na abin da mutane suke. A tajassus shine kamar da Imam al-Auza'i yake cewa shine al-bahthu an a'malin nas. Akwai kuma at-tahassus, shine al-istima' ila aqwalin nas. Abinda mutane suka ɓoye sai ka zo kana ana magana kuskus sai ka sa kunnen ka sai ka ji, shine at-tahassus. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tajassasu wa la tahassasu wa la tabaghadu wa la tadabaru wa kunu ibadallahi ikhwana. Kar ku rinka wayan at-tajassus shine leƙen ka ga me ake, at-tahassus shine ka rinka neman sai ka ji na gani ka saci abu, wani yayi wani conversation a waya sai ka sato ka bai da shi a kowa ya ji baya a ji wani ya ce kaza, ka ji ashe wani yana kaza. To wannan shi ne binciken me aka ce, binciken me aka yi shi ne at-tajassus. Shine wala tajassasu, ay wala tattabi'u awratin nas, wala yaghtab ba'dukum ba'd, kar sashen ku su rinka gulma da giba. Shi giba shi ne bambancin, shi ne opposite ɗin a allams da muka ce wala talmizu anfusakum. Shi allams shi ne at-ta'nu ala al-insan fi dhahir, al-ghiba kuma at-ta'nu ala al-insan bi dhahr al-ghaib. Saboda haka al-ghiba shi a ɓoye, allams kuma a bayyane. To Allah maɗauki sarki bayan ya hana karkace mutuncin kowa a fili, nan kuma sai ce a ɓoyen ma karkare. Shine wala yaghtab ba'dukum ba'd. Me ma'anar giba? Hadisi ya tabbata daga Abu Hurairah, an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina tsoratar da ku kar ku giba. Sai suka ce mal ghiba? Sai ce dhikruka akhaka bima yakra, ka je kai taɗi akan ɗan uwanka da abin da baya so a faɗa. Sai sahabbai suka ce in kana fi akhi ma aqul, to idan abin da na faɗa gaskiya ne, ka san mutum zai je ce ai ko yana nan ma zan faɗa, ai gaskiya nake faɗa, shi ma laifi ne ai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa in kana fihi ma taqulu faqad igtabta, wa in lam yakun fihi ma taqulu faqad bahatta. Idan abin da kake faɗa gaskiya ne shine giba, in abin da kake faɗa ƙarya ne wannan buhuta ne.
والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. Haka al-buhtan shi ne ka faɗi ƙarya, to kuma mu yanzu yawanci buhtan ɗin ma muke, shi kuma ya fi muni ma. To giba ma kaɗai Allah ya faɗe ta a nan, kuma wallahi munin giba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da aka yi Isra'i da ni da Mi'raji, na je Allah ya nuna mun wuta, daga waɗansu mutane lahum azfarun min nuhas, suna da farce irin na dalma, suna karce fuskarsu da ƙirjinsu da shi. Sai ana ce wa Jibril, man haula, su waye wannan? Sai ce haula alladhina yaghtabuna an-nas wa yaqauna fi a'radihim. Waɗannan su ne masu gulman mutane, masu taɓa mutunci. Mutunci yana da arha ko? To ku karce kan sai su ta jin wani zafi ko ƙaiƙayi yadda dole sai sun sosa, sai su riƙa kartar fuskar su da ƙirjin su. Abun kyama, banda azaban wuta. Ya mutum zai jawo kanshi wannan wulakanci? Har annabi zai na describing din shi. Ai ya kamata kai kan da annabi sassa sai dai faɗi alheri a kan, amma zai ce ya ga irin alladhina yaghtabuna an-nasa wa yaqauna fi a'radihim, yana faɗan labari akan irin ka kuma a cikin wuta, kuma ka ci gaba. Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kowa yana neman ya ga ya haɗu da shi lafiya lafiya a ranar kiyama ya samu cetonsa, shi kuma zai na bada report a kanka cewa ya ganka a wuta tun a nan duniya yake faɗa, kuma ka ce wai annabi wani annabi naka ne, ai ba naka ba ne, kuma ka sani wannan. Saboda haka jama'a, mu kula da mutuncin mutane, mu kula da mutuncin mutane. Kuma giba, ko da mutumin da kuke zaune tare da shi akwai wani rival tsakanin, akwai kishi ko munafasa, a kar ka yadda da giba, ka bari in kun zo munafasa a zahiri ai. Shi yasa kishiya da kishiya su ji tsoron Allah, shi ma giba ta fi yawa a kan yanzu kuna taɗi da miji, ai wance kaza kaza kaza, ai wance kaza, a ba ruwanki. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, dubi yadda yake son na Aisha, amma ta zo suna hira sai take ce mishi hasbuka min Safiya kaza wa kaza. Ta ce ai Safiya kan matar kan nan kaza da kaza, ta yi kasira, tana nufin wai guntuwa ce, ba ta da tsayi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ke laqad qulti kalimatan law muzijat bima'il bahri lamazajat. Yace kin faɗi wata magana da inda za a ɗauki maganar ki a sa a teku sai ta sa tekun ya yi rini gaba ɗaya. Aisha ne take wannan, tuna da girman Aisha. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune da Nana Aisha, sai wata ta shigo sai ta taba shi ta ce ya Rasulullah, tana nufi wannan matan ta yi guntuwa, ba ta yi magana ba. Sai manzon Allah sai ya ce iftabtiha, kin ci naman ta, ki nemi ta yafe miki. Shi manzon Allah sai dai gaskiya ne kawai zai faɗa, kaga ba ta yi magana ba, kawai ta yi haka shikenan. To kai ma kar ka bari a yi a gaban ka ba baka faɗa ba. Idan masu gulma suna yi a gaban ka, ka tashi a wurin ko ka hana su.
Allah saka da alheri malam.
Wala yaghtab ba'dukum ba'da, shine Allah ya ce ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan. Yanzu ɗayan ku zai so ya ci naman ɗan uwan shi mushe. Fakaritum, wannan kun ki shi, to ku ki wancan mana, saboda is even worse than ka ci naman mushen mutum. Saboda in ka ci naman mushen mutum kawai za ka ci kyama ne a nan duniya, za ka, amma in ka ci naman sa kai maganar sa mummuna, za ka shiga wuta ba. Gara ka ci mushe ka tona kabari kana ci akan ka zo kana gulman mutane. Fakarihtumuhu ay fa kama karihtum hada fakrahu hada. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah. Tsoron Allah shi zai sa ku yi aiki da waɗannan ayoyi. Inna Allah tawwabur rahim. Kuma ku tuba, saboda a wancan ayan Allah ce wa man lam yatub, to Allah ce ku ji tsoron Allah sannan ku tuba, inna Allah tawwabur rahim. Duk abin da kuke a bayan ku tuba, Allah zai karɓi tuban ku. Allah mai jin kai ne bayan karɓar tuba.
Jama'a, mu tuba ga Allah. Jama'a, mu kiyaye mutuncin mutane. Jama'a, mu ji tsoron ran da za mu tsaya a gaban Allah. Ba mu samu matsala da shi akan sallah ba. Wasu sun ƙi yin sallah, suna kwance suna bacci. Ba mu samu matsala da shi akan azumi ba. Wasu sun yi ta cin abincinsu, muna ta wahala. Ba mu samu matsala da shi akan aikin hajji ba. Kuɗin mu a madadin mu kashe mu more, mun je aikin hajji da shi, mun yi ta wahala, mun yi ta zagaye-zagaye, amma a ce duk ba zai mana amfani ba saboda mun ci mutuncin wani. Mu kiyaye mutuncin mutane, kar su je su cinye aikin mu. Wallahi idan kana da wayo, dan uwana, mutumin duk da ka ji ba ka son sa, in kana da wayo to ba za ka ɗauki sallah ka bashi ba. Mutumin da ba ka son sa, sai ka zo kana faɗan mummuna a kan shi, kana bashi sallah ne ba. Ya fi maka in ka ga ba ka son mutum ka ɗauki kuɗi ka bashi, saboda da kuɗi da sallah wani fi tsada. In baka bashi kuɗi a nan ba, za ka je ka bashi sallah da azumi. In ko ka san ba za ka bashi kuɗi ba, to kar ka bashi kuɗi, kai shiru. Shiru akwai wuya ne? Ai magana ita ce akwai wahala. In kana magana, you are wasting your saliva, you are wasting your time, you are wasting your everything, but still you continue talking, talking, talking rubbish. And then at the end it will backfire a kanka, a zuwa ɗauki ibadanka a bashi. Wani irin ɗan gata ne kan mutumin da ake gulman shi? Jama'a, wa man lam yatub fa ulaika hum zalimun, wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Allah Ubangiji ya sa mu gyara. Allah ya sa abin da muka ji mana amfani. Ina gani kamar awa ɗaya ta cika, za mu tsaya a nan. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa sallallahu alaihi wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai fa'idoji da yawa, amma kun san muna karatu na roshin ake, tunda ina so sai mun gama sura nan insha Allah. Mun saura mana darasi biyu, wannan darasi biyu za mu karasa sauran ayoyi ne. Amma in ba haka ba, kowace aya ma ya kamata mu mata kwana 3. Akwai hadisai da yawa, ba lokacin karanta su. Akwai ayoyin shawahi da yawa, ba lokacin kawo su. Sannan akwai misalai kuma da yawa, ba lokacin ambaton su. Sannan akwai fa'idoji daga cikin kowace aya da za mu zo muna bi. Amma dai wannan muna yi kawai ya zama nasiha ne daidai gwargwado, in dai saƙon yana isa, alhamdulillah. Shi sa muke manajin lokacin kaɗan kaɗan. Yanzu za mu ba da dama idan kuna da tambayoyi sai ku yi tambayoyi a kafin lokacin, tun da ba mu taɓa ba da dama mun yi tambayoyi ba.
Wanda bai rubuta ba. Assalamu alaikum. Questions wayan suka rubuta mun ba su priority. In dai wanda bai rubuta ba ya tashi, Malam Kasim na ya. Kuma question ya yi short, ya so ya yi simple da za a ba da ansa. Insha Allah.
Kafin wanda
Sai wanda ya rubuta wani abu ya yi baya.
Amma bai yi tambaya ba.
Tambayoyi Kuma ba ku da tambayoyi, shi ke ne shiga cikin fa'idoji, don akwai su da yawa, ba lokaci ne kawai.
Bai tambaya ne. Bai tambaya.
Okay. A kama da Kasim.
A ta tunda ba na rubuta ba wani da.
Kama da Kasim shi ke
Okay, assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tambaya na shine ya Shek, Allah ya nuna cewa la yasqa qaum, sannan kuma yazo ya sa mata daban kuma wala nisa min nisa. So akwai dalilin da Allah ya sa mata musamman ya kira su a cikin ayin yayin magana, because tunda a cikin qaum su ma suna cikin qaum. So saboda koko mata sun iya gulma ne Allah ya yi haka da ya fita da su musamman, koko akwai dalili da ya kamata?
Wallahi yawanci in kaga yake a cikin Alkur'ani babu takrar biduni fa'ida. So in kaga irin wannan, wato lil mazidi min at-tawkid. Yanzu Allah madaukakin sarki ya keɓe mata na musamman saboda kar a ce kawai su ce sun taɓa ne rijal, sai Allah ya keɓe su, su ma ya ce musu kar su yi.
Allah maɗauki sarki na yin wani a cikin Alƙur'ani don ya nuna wa mata suna da wani matsayi na musamman a wannan siyakin. Idan Allah ce innal muslimina wal mu'minina wal qanitina was sadiqina, ai mata sun shiga. Amma sai Allah ce innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Ka fahimta? So saboda Allah ya nuna wannan wurin yana da muhimmanci maza su ji, mata ma su ji. Sai Allah ya ce la yaskhar qaumun min qaum, bi ma'ana la yaskhar qaumun min ar-rijal min qaumin min ar-rijal amsalihim, wala yaskhar nisa'un min nisa. Duk da cewa ai idza sakhira ar-rajulu min al-mar'a fa huwa aidan sufuriyya, amma ce qaumun min qaum wala rijalun min rijal, nisa'un min nisa, wa idza sakhirat al-mar'atu min rajul min ar-rajul huwa aidan sufuriyya. To amma sai Allah ya raba haka saboda ka gane lil mazid min al-inaya. Kuma ni ba zan ce mata sun fi gulma ba, amma waƙi'i yana nuna cewa mata sun fi son sauƙin bakinsu ya faɗa. Yanzu bincike na zamani ma, psychologists suna cewa kowace rana namiji yana yin magana average of 25,000 words, amma mace tana magana average of 40,000. Shi yasa in ka dawo gida matarka, in akwai abubuwan da bata gama faɗa ba, in bata gama magana ta ba, to za ta gama maka kai. Shi yasa za ta yi ta maka daɗi, ko da kana shiru kai za ta yi ta yi kana ko kana jin kana ta yi, saboda sai ka gama wannan 40,000. Idan kuma baka amsa ba, sai ta koma ta fara faɗa don ta ƙarasa shi. To shi yasa Allah zai ba su inaya kasa a nan, ya ce karfa su ji an ce kawai su ɗauka su daban ne, su fa gana su daban. Haka ni ina gani wato ataful khas ne ala al'am, shi kuma malamai suna cewa yana nuna al'inayatu za'ida. Ka fahimta? So inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'di. Ba shi nake so in kawo ba, dangane da yanda Allah madaukakin sarki yake cewa dangane da Banu Isra'ila akan Jibril, cewa abin nan man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi wa rusulihi, kuma ya ce wa Jibril wa Mikal, wa Jibril wa Mikal min al-mala'ika. To wannan don ya nuna inaya ne ta musamman. To shi yasa mata don a kula da su a nan, shi yasa Allah ya ce wala nisa'un min nisa. Sannan kuma in Allah ya ce la yaskhar qaumun min qaum, zai fi nuna kaman wato maza su yi wa maza ko maza su yi wa mata. Amma an ce wala nisa'un min nisa, mata su yi wa mata. So da mace ta fi rena ƴar uwanta mace sama da namiji. Kafin mace ta yi gulman namiji, za ta yi gulman ƴar uwanta mace da yawa. Sannan kuma kana iya ce ƙarin fa'ida, la yaskhar qaumun min qaum, kai anta ka rajul, kar ka yi wa wani, amma ka sa ido akan matarka. Wala nisa'un min nisa, saboda rijalu qawwamuna 'ala nisa. Ka sa ido akan matarka don in ka barta ita za ta ci gaba da yi, ko da kai baka yi ba, kuma kai za ka zama mas'ul. Wallahu a'lam. Na'am.
In English, huh? I don't speak Hausa. English or Arabic?
Masha Allah.
I have a question. It's for example, in our family was it like that. If daughters are menstruation had, you know, or sisters or egal who. For example, is it allowed that a daughter or a sister sitting on the same table as her father or her brother in time of menstruation?
Okay, he's asking.
Because I want to know it's religion or cultural, because we are from Moroccan culture.
Ban ka fahimta? Ka fahimta tambayin shi?
Na fahimta, ina ce na magana kawai a zauna tare.
Eh, mace tana da al'ada, to yana da okay.
The brother is asking about the permissibility or otherwise of a woman who is in her menstruation to sit together with some members of the family, like her father, like her siblings. Is it permissible? Of course it is permissible.
Okay.
In Islam, the fact that a woman is during her menstruation cycle, it does not preclude her from engaging and involving in all the activities of the people, you know, particularly the domestic activities. It only prevents her.
But only haram, Muharram,
No, no, no. Listen. It only prevents her from certain ritual activities that she cannot touch the Quran, she cannot pray, she cannot sit in the mosque. But if it is sitting in the house with her relatives, blood relatives, it is permissible.
Yeah.
The Prophet ﷺ said in an authentic hadith that a woman among the Jews, if she is in her menstruation, the people would avoid her and she will not sit together with them, she will not eat with them, she will not join them on the table. لم يؤكلوها ولم يشاركوها في شيء.
صح.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم, the Prophet صلى الله عليه وسلم said, اصنعوا كل شيء إلا النكاح, which means that it is permissible to mingle with a menstruating woman and to allow her in all the domestic activities. The fact that she is menstruating does not make her different from a woman that is in her purity.
So this is Moroccan culture. This is done from our culture, cultural stuff.
Okay, in your culture here, a woman that is Or in Morocco, okay, that she cannot sit together with her.
No, Morocco. And in our family, it was this. This was in our family. So that's why I asked.
So this is just cultural. It is not, but in Islam, because Islam considers this as a disgrace for woman. If she is in her menstruation, does that mean that you have to disgrace her and show that and discriminate her from the family and say that you cannot come near to me because you are impure? No, in Islam, this is discrimination and it's not good. Therefore, allow her to participate in all the domestic activities without any discrimination or difference.
Okay, that's why, because I saw it in many families, also in the family in law, I saw this stuff. So I had this question long time, you know?
Okay. Alhamdulillah.
But now you have answered.
Alhamdulillah.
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 Yahya. Assalamu alaikum. Tambaya na da yau na ji wani, na ga wani bidiyo wa wai kamar da aka ce sallar idi ya faɗi kan juma'a. In za ka yi sallar idi nan, bai yi da kuma yi sallar juma'a da sallar dafa ba. To shi kuma na ko shi a na ga malamin na shi na ga malamin Albani Zaria. An ji shi. Shi ma ya yi maganar kai shi, amma bai shi na ga abin bidiyo na ya katawa dingin end shi ba kwa. Shi na ce wannan ko bai taɓa jin wannan wai za ka yi sallar idi ba a yi abin da ba.
Gaskiya.
Na biyu, abin ga kaman inda ka call mutum kai da shi kuna fira kan phone, sai kaman yana record. Amma ke wanda ke da shi ke magana, kai ba san yana record ba. Ya hukunci?
Ya yi kyau. Tambayarsa ta farko dangane da haɗuwar idi da juma'a. Malaman fiqh suna da maganganu guda biyu idan an samu haɗuwar sallar idi da sallar juma'a. Waɗansu malamai suka ce, ko kuma zan ce maganganu guda uku. Malamai mafi yawa, jumhurin malamai na mazhabobi, suka ce kowanne yana nan akan hukuncin shi. Sallar idi tana nan a matsayin sunna mu'akkada, sallar juma'a tana nan a matsayin wajibi, kuma ɗaya baya ɗauke ɗaya. Saboda sallar idi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa barinsa ba, kuma Allah madaukakin sarki ya ce, "Qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fa salla," akan sallar idi na azumi. Sannan akan sallar idi na layya Allah ya ce, "Fa salli li rabbika wanhar."
Haka sai zama sallar idi tana nan. Sallar juma'a kuma Allah wajabta ta da faɗinsa idza nudiya lis salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillah. To suka ce kowanne yana wannan shine masaban Malikiya, shine masabar Hanafiya, shine kuma masaban mafi yawa daga cikin malamai. Waɗansu malamai kuma suka ce idan suka haɗu su biyu to ɗaya ta fi ɗaya ƙarfi. Don haka idan kai ɗaya, ɗayan kuma ta zama maka sunna. Wannan shine masabar Imamu Ahmad bin Hanbal, saboda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Uthman ibn Affan daga Abu Huraira ya ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama sallar Idi kuma ranar Juma'a, sai ce mutane ya ayyuhan nas qad ijtama'a alaikum al-yawma idan, yau gashi idi biyu sun haɗu muku, idin Juma'a da idin sallar idi. Sai ce haka wanda ya ga dama sallar idin da yanzu ya zo ta ishe shi, shikenan ba sai ya dawo sallar Juma'a ba. Wanda kuma ya ga dama ya dawo. Sai ce wa inna mujammi'un, amma mu kan za mu Juma'a. To sai suka ce abin da ya fi shine kai idi kai Juma'a, don haka manzon Allah sai sallama kuma ya ce mu za mu. To amma wanda bai zo ba ba za ka ce ya yi laifi ba. Sai suka ƙara bayani da hadisin Uthman ibn Affan cewa waɗansu mutane da suka zo daga awali, wanda suke zuwa daga nesa, ka san an zo sallar idi ai daga nesa, daga kauyuka, an zo sallar Juma'a ma haka ba su da masallacin Juma'a, sai suka zo sallar idi. Da aka yi sallar idi, the difference of time, an yi sallar idi an gama, su koma su sake takowa su dawo gari, dama sati sati suke zuwa gari. Kuna fahimta? Sai ce musu to yau ya haɗu muku guda biyu, haka ku mutanen ƙauye ba sai kun dawo ba, mu mutanen birni mu za mu sake za mu, amma ku an ɗauke muku, kun je can ba sai kun dawo ba. Kun gane shi ne ƙarin bayani akan da wasu malamai. Sai masaba ta uku shi ne masaban Abdullahi bin Zubair da wata riwaya daga Abdullahi bin Abbas, cewa suna gani idan ka zo kai idi, an fahimta, amma wasu ne suka fahimci haka cewa Abdullahi dan Abbas ya zo sallar idi da aka yi kuma sai bai fito sallar Juma'a, sai aka ce to tun da bai fito ba ya nuna bai ma yi azahar ba kenan. Amma mutane ne suka kakaba masa, suka yi interpreting, suka ce tun da kaga bai fito ba bai yi azahar ba kenan. Ah to ai ranar Juma'a dama in har aka fito kan Juma'a za a yi ba azahar ba. Don haka ta yaya za a yi a ce mutum kuma ya bai zo ya fito ba, in dai har ba zai Juma'a ba dama ba zai fito ba, zai yi azahar a ina? A gida ne. To shine wasu suka ce azahar ma mutum ba zai yi ba, amma wannan babban kuskure ne. Wannan babban kuskure ne. Allah ba zai taɓa ɗauke maka sallar farilla. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce khamsu salawatin katabahunna Allah ala al-ibad. Allah ya ɗora mutum sallah biyar, ka zo ka ce sallar idi kuma ka san baya cikin khamsu salawat, saboda lokacin ka san da cewa azahar ba ta yi ba, kuma ka ce an ɗauke masa sallar azahar. Wannan fahimta ce wadda take da rauni. Ba ka fahimtar da take daidai wadda take zama wasa shine sallar idi da sallar Juma'a kowanne na zaman kansa, amma idan ka zo ɗaya kuma akwai wahala a kanka dawowa na Juma'a, to ba dole ba ne sai ka zo, amma idan ka zo ka yi sunnar Manzon Allah. Kuma abin da yake shine tun da manzon Allah ce wa inna mujammi'un, kai ma ka ce wa inna mujammi'un, mun yi idi kuma za mu yi Juma'a.
Masha.
Wallahu a'lam.
Question shi na biyu.
Sauran na biyu. Na phone na recording.
Sauran question shi guda.
Ko yawa, sai kuma tambayar ka dangane da maganar recording, kamar na dan amsa a cikin magana da nake cewa kana satan wayan wani, kuna sata, kana so ka ɗauko abin da ya ce. Idan mutum kuna magana da shi, it depends wani irin magana ne. Idan magana ce da ta zama private, magana ce da ta zama confidential, to haramun ne ka yi recording idan bai sani ba. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza haddatha ahadukum akahu thumma iltafata fa hiya amana.
Idan mutum yana maka magana sai ka ga yana waiwaye, ya nuna maka ko da bai ce maka amana ba ce, sai ka gane alamar magana confidential, ya ce to amana ce, kar ka gaya wa kowa. To kai in kai recording kuma ai kamar yana buya ne ko kuma kake so da kuna waya da mutum a wani private conversation ne daga kai sai shi. Therefore idan magana ce ta amfani, kamar yanzu ka tambaye ni akan wani abu na addini, ina baka amsa, za ka iya recording so da wani ma ya ji.
Allahu Akbar.
Idan ka kira ina baka labari akan wani abu mai kyau na albishir da za a gaya wa kowa, sai ka yi recording don ka gaya wa kowa, ni ma ina so kowa ya sani, wannan yana da kyau. Kuna fahimta? Idan abin da za ka yi gyara ne, kamar kana da sulta a kan mutum, kamar matarka tana magana akan wani abu saboda wani hujja, za ka yi recording, wannan babu laifi. Amma mutumin da yana gaya maka magana confidential, muna waya da kai, sai na ce maka ina da problem da wani, wani ya mun kaza, sai ina gaya maka don ka je ka mishi nasiha ko don ka mana sulhu, sai ka yi recording, sai ka je ka sa mishi, sulhu zai yi? Wannan shi ne haramun. Na fata muna fahimta. So wannan shi ne ma'anar wala ta hassasu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku rinka binciken magana, wala ta jassasu, kar ku rinka binciken aiki. Amma in mutum ya baka izini sai ka yi recording. Kuma gaskiya ma ya saba da ethics din waya, kawai daga mun fara waya da kai sai in ji ka fara recording. What do you mean? Ya saba da ethics din waya, so bai kamata ba. Na.
Malam, tambaya na ne kamar kan ka faɗin nan, dai muka gan wani abu, mun ka faɗi problem ne, ba mu faɗi kuma ba problem ne. Yadda na fahimta kenan. So muna da leadership kamar president ko malami ko wani abu haka, shi yana yin wani abu. In that case nan ba mu yi mu faɗi kuma kenan.
Ya kyau, ka yi tambaya da ka kawo kan wata fa'ida mai muhimmanci wanda da zan shigar da ita cikin fa'idoji. Wato giba da aka ce ɗin da cin mutuncin mutane, wannan shi ne general rule. But in every general rule there are exceptions. Akwai wuraren da ya halatta ka yi maganar mutum ko baya nan kuma ko baya so, guda shida ne. Duka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya nuna, Allah ya nuna Alqur'ani cewa waɗannan exceptional ne. In ba haka ba, the general rule is giba haram. Ka tsaya ka riƙe su da kyau. Wannan su ne malamai suka haɗa su: wal qadahu laysa bi ghibatin fi sittatin: mutadhallimin wa mu'arrifin wa muhaddiri wal mustaftin wa mudhirin fisqan wa man talaba al-i'anata fi izalati munkar. Guda shida ke. Mutum na farko da ba laifi ba ne shine mutazallim, wanda aka zalunce shi. Idan ka ci kuɗi na, ya halatta in faɗa in ce wani ya ci kuɗi na ko bai biya ni ba, wani ina bin shi bashi ya ki biya, wani na mishi aikin sana'a na gama ni mechanic ne, kuɗi na ya ƙi biya ni, na mishi gyaran mota ya tafi kuma shiru shiru, kullum ya gani salamu alaikum, ya halatta ka faɗa. Wannan shi ne mutazallim. Me dalili akan wannan? Shi ne Allah ya ce la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim. Allah baya so a rinka faɗan mummunan magana sai dai wanda aka zalunce shi. To wanda aka zalunce shi ya nuna shi ya halatta in ka tabbatar an zalunce ka. Shi yasa suka ce ba za a buge ka kuma a hana ka kuka ba. To idan gwamnati ta zalunce ka sai ka faɗa, wannan ba ka yi laifi ba. Idan alƙali kun je kun yi shari'a sai zalunce ka yi ka faɗa, ba ka yi laifi ba. Idan malami ya ci mutuncinka sai ka faɗa ya zalunce ka, ba ka yi laifi ba. Kana fahimtar wannan? Wannan shine mutazalli. Wa mu'arrif shine wanda yake describing wani. Yanzu na zo ina faɗa ma Malam Bukhari a kan, sai ina faɗa ina ce dogo ɗin nan, shi ba zai gane ka ba, ina ce dogo, amma kai baka so a riƙa ce maka malam dogo misali. Inda a gaban ka ne da sai in ce mai tsayi, amma sai na ce dogo saboda ya gane ka. Ko kana da wani tabo a fuska sai na faɗa a gaban ka, ba zan ce ka ga mai tabo, amma shi ina yi don ya gane ka ne, ban yi don ɓata ka ba, sai don description. Wannan ba laifi ba ne.
Shi yasa malaman aljarhu wa ta'dil aka yi ijma'i cewa abin da suke ya halatta. Idan sun zo akan maganar hadisi ana so a gane wane wane, sai a ce al'amash, gurgun nan, al'amash mai ido wani irin nan. Duk ana yi saboda a yi description ne, ba don a ɓata shi ba. Shi ma ya yadda a kira shi da haka. Kaga wannan bai cikin wala tanabazu bil alqab. Ka fahimta? So idan abin da za a faɗa akan mutum don a gane shi ne, ba laifi ba. Dalili akan wannan shine kamar yadda na ce maka, ijma'in malamai akan maganar aljarhu wa ta'dil. Sai kuma da yadda Allah ya ce abasa wa tawalla an ja'ahu a'ma. Ai Allah bai faɗi suna Abdullahi bin Ummi Maktum ba, sai ce al'a'ma, makahon nan ya zo mishi. Kaga shi yanzu in ya zo ba za ka zo ka ce mishi makaho, sai dai ka ce Abdullah. To amma sai Allah ya ce a'ma, wannan don description ne, ba ka ba laifi. Wa muhaddiri, da kuma wanda yake gargaɗi akan wani. Wani yana da mummunan hali, sai ka faɗi mummunan halin shi don mutane su ta kinkiya a kan shi. Ka fara aboki da wani, na ce kai, ka sani wannan ɓarawo ne. Babu irin su ne. Wani ya zo yana neman bashi a wurinka, sai na ce kai, wannan faɗan damfara ne, in ci kuɗinka ba zai biya ka ba. Wannan babu ne, saboda ai kana taimakon ɗan uwanka ne, in kai shiru zai cuce shi. Kana fahimta? Shi ne wa muhaddiri. Akan irin wannan ne, wato abin nan za ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da Fatimatu bintu Qais ta zo ta ce mishi, ya Rasulullah, Abu Jahl yana neman aure na, Muawiya ma yana neman aure na, wa zan aura? Sai ce karki aure ko ɗaya. Sai ce mata Muawiya su kullu mala lahu, Muawiya bai da ko sisi, ke kuma na san ki ba za ki zauna da wanda bai da kuɗi ba, gara ki je inda za ki zauna. Ya ce Abu Jahl kuma yana dukan mata. Wani kaga ba sa nan yake faɗa, amma yana gargaɗin ta ne. Za ka wannan ba laifi ba ne. Kuna fahimta da kyau? Haka in ka san mutum yana da, yanzu wani yana neman yata, bai da kirki, ya zo ya yi camouflage da wani alama na kirki, sai ka ga alama zai aure yata, sai ka zo ka gaya mu, ka ce wannan faɗan iska ne, bai dace da yarka ba. In baka faɗa ba kai laifi, saboda kana taimako na ne a nan, ba kana yi don ka ci mutuncin shi ba ne, don kar ka bar ni in faɗa a trap ɗin shi. Wannan ya halatta. Za mu yi business da wani, mun fara shirya kamfani da waye, kai kuma ka san kun taɓa yi da shi ya haɗince ka, ka je ka faɗa. In kai shi Allah zai kama ka. Shi ne muhaddiri. Sai wani mudhirin fiskan, da wanda yake a fili yake fasikanci, kowa ya sani. Wannan ma ba gulmanci ma za ka yi, in baka yi gulma kowa ya sani da irinsa ne. Bisa akul ashira da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana zaune a gida, sai wani ya zo ya sallama, sai Annabi ya ce idan lahu bisa akul ashira, ku ce shi ko mutumin banza kawai, saboda mutane su sani, kowa ma san na mutumin banza ne. Sai ce wannan in ya ce kake shi kuma zai je ta zagi na, in ya shi kuma ba zan kwanta ba, ku ce shi ko mutumin banza. Ka gane irin wannan, kowa ya san shi ɗan iska ne, ya ga iya da shi. To wannan saboda abin da ya sa aka hana giba shine saboda abu ne na aiki tsakanina da Ubangiji, ka je ka faɗa mu. Amma in dama ni ɗan iska ne ina yi a fili, to na riga na sayar da mutunci kenan. Wannan kana iya faɗa, wani ɗan giya, wani manemin mata, saboda a fili yake, kowa ya sani. Wannan ba a ɓoyewa, wannan don ka faɗa baka laifi ba. Wani mustafti, da wanda yake neman fatawa. Ka san mutum ya zo tambayan ka fatawa, yanzu mu da ake tambayar mu, ai muna jin sirrin mutane da yawa. So in ka zo tambaya don a gane, za ka iya cewa wani ya karɓi kuɗi na kuma bai biya ba yau, ya halatta? Ka fahimta? Irin wannan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi da Hindu bintu Abi Umayya, da ta zo tambayar shi akan mijinta, ta ce anna Aba Sufyan rajulun shahih, ta ce mijina marwaci ne. Cewa marwaci ai suka ne.
Amma Annabi ya ce mata, ke ki shiru, kar ki sake faɗa kina cin naman shi. Sai ce, me ya faru? Ta ce baya ban kuɗin cefane wanda yake isa. Sai ta ce sai dai in na ɗauka bai sani ba. Ya halatta in riƙa ɗauka bai sani ba? Ce je ki ɗauka. Ke dai ki riƙa ɗaukawa bil ma'ruf, iya daidai haƙƙin ki na iya abinci. Baya ba da kuɗin abinci, wani irin miji ne? Je ki ɗauka ko bai sani ba daga kuɗin shi. Kaga wannan neman fatawa, bai ce mata ya zaki ci naman shi ba, saboda neman fatawa take. Sai na ƙarshe, wa man talaba al-i'anata fi izalati munkar, wanda yake neman taimako don a kawar da mummunan abu. Kamar kai ne mutum kaga yana da wasu questionable whereabouts, kuma ka san muna da wata ka'ida, if you see something, say something. Sai ka ga alamar mutum kamar barawo ne ba, ko ya zo masallaci ba sallah zai ba, zai saci takalma ne, sai ka gaya wa 'yan agaji ka ce ku kula mun da wannan. Ka gane? Ko ka kira police ka ce wannan yana ban gane mishi ba, ba bincika mun shi. Wannan shi ne kana so a kau da kar a yi barna. Wannan su ne mutum nawa? Shida. Duk wanda yake cikin waɗannan, don ka ci naman sa kai laifi ba, dama baka ci ba ma. Ka fahimta? Ko kuma ya exposing naman ne shi ya bayar a fili, ya halatta a ci. In ka cire waɗannan duk sauran kuma shi ne haram. Wallahu a'lam.
Baraka.
نظيف اسمع أنا كان على شيء إن شاء الله.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Sannan tambaya na biyu ne guda kan tafsirin ka gida, batun goge waɗansu ayoyi. Ka ce Nana Aisha ta ce tsakanin Suratul Anfal da Najm yana da sauri ya fi haka. To ina son gane gogewan ayoyi lokacin manzo Allah na da rai ko dai bayan shi aka goge?
A'a, waye isa? Yana magana akan annasikh wal mansukh, shafe waɗansu ayoyi. Ya ce na ce Nana Aisha ta ce da Suratul Ahzab tana da yawan da har ta kai Suratul Baqara. Ya ce wannan shafe wanda aka yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da rai ne ko kuma bayan ransa? Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi yake ba, Allah ne yake da kanshi. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya goge kowace aya, Allah ne da kanshi yake. Shi yasa Allah ce ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Sannan Allah ce wa idza baddalna ayatan makana aya wallahu a'lamu bima yunzil. Kaga Allah ne da kansa yake. Haka duk abin da aka goge na Alqur'ani lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da rai ne kuma yayi bayanin shi. Shi yasa kafin ya bar duniya Alqur'ani ya zama intact irin wannan da kake gani a hannun, kuma ba wanda ya isa ya taɓa komai yanzu ya rage ko ya ƙara a cikin sa. La ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin.
Sa na biyu shine, normally in kana ba da fatawa, kana ba mu wanda yake da sauki ma muna fushi sosai, ana saka da. Amma Ustaz, in ya zo ya kai kan waɗansu maudu kan social media, kaga ma kana zufa, baka ba mu aiki sam.
Na.
Kaman baka ba mu sauki, no, no.
A wanne?
Farko batun tsayuwan kiyama, baka wasa da wannan. Na biyu kuma batun cin haramu. Wata rana ma muna mu ganka, wallahi idon ka duka ai ja. Na uku kuma batun manzo Allah. To ina son gane me yasa kan wannan uku nan baka da sassauci. Ina son mu gane wannan.
Ka zo ka yi tambaya na a cikin kowa ya ji.
Repetition ne kadai.
Na ce, ina tambaya.
Zo gaba, zo gaba.
Da ina tambaya, na ce ya ake kiran shi, normally mun da muke bin ka kan social media, in kana ba da fatawa, Kana muna sassauci, ka samu muna inda ke da sauƙi, sai ka ce to mu bi wannan. Wata rana ma ka tambaye ka ma maybe in dai instance baka ka ba da fatawa mai ƙarfi, sai ka ce mu baka lokaci ka ba mu mai sauƙi, kuma gaskiya kana ba mu. Amma sai kai kan wasu maudu'i uku, wallahi baka wasa. Wata rana ma ka ga kana zufa, ido ka duka ya ja. Farko maudu'i shi ne sai kiyama, wallahi baka wasa. Na biyu kuma cin haram, hakkin mutane. Na uku kuma bin manzon Allah. Ina son gane wangar maudu'i uku ga me yasa kake da sanani kan tambaya ne.
Masha Allah.
To, abin da ya sa na tambayar wannan ta zama daban, shi yasa na ce zai yi a gaban mutane, shi ne ni ba a taɓa mun irin wannan tambayar ba. Kuma ni na ji mamaki, ban ɗauka ana bibiya ta irin haka da har mutum zai gane istiqra'in ina ne inda nake serious, ina ne inda nake da sauƙi ba. Na gode wa Allah da wannan kyakkyawar shaida. Wa'annan abubuwa da ka faɗa da gaske ne cewa ni ina da sauƙi, kuma kullum ina tunawa ne da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: yassiru wala tu'assiru, bashiru wala tunfiru. Yace ku rinka sauƙaƙa wa mutane, kar ku rinka tsanantawa, kuma ku rinka ba wa mutane good tidings, ku rinka ba su kyawawan albishir, kar ku rinka koran su. So duk abin da zaka faɗa wa mutum, ka yi abin da zaka jawo shi, ka faɗaitar da shi addini, ka sa ya gane cewa addini da sauƙi ba tsanani ba ne. Kuma musamman wannan zamani da muke ciki, da sauƙin ma ya aka ƙare, ballantana ka yi tsanani. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce walan yushadda ahadun hadha ad-din illa ghalaba. Duk wanda ya tsananta wannan addini, sai addini ya fi ƙarfin shi. Addini ba tsanani. Sannan na Aisha, Allah ya kare yarda a gare ta, tace ma khuyyira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baina amrayni illa ikhtara aysarahuma. Duk inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu option biyu, to zai ɗauki mai sauƙi ne. Ma lam yakun ithman, sai dai in akwai laifi a ciki. In akwai laifi, fa kana ab'adan nasi min. To wannan abin shi yake fita da tunani. Alhamdulillah, shi sauƙi yana da abubuwa guda biyu: akwai sauƙi shar'i, akwai sauƙi ɗabi'i. Akwai mutanen da a ɗabi'arsu, a yanda suke, ko da ba don shari'a ba, suna da sauƙi. Akwai kuma mutanen da suna da tsanani. Yanzu Umar ɗan Khattab a ɗabi'arsa shine mai tsanani. Abubakar a ɗabi'arsa shine mai sauƙi. Sai Allah ya haɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam dukansu, wanda ya riƙa ƙarfafa wannan. To ni a ɗabi'a ta, yanda Allah ya yi ni asali, ko ba shari'a, dama ni mai sauƙi ne, kuma ni ba na so tsanani. Shi yasa duk aƙida mai tsanani ba zan iya yin ta ba. Duk kuma addini mai tsanani dama ba zan iya yin sa ba. Sai Allah ya sa addini na na musulunci dama mai sauƙi ne. Sai Allah ya sa aƙida ta ta Ahlus sunna dama mai sauƙi ne, ba tsanantawa a ciki.
Allahu akbar. Mun gode. Ya takbir.
Sai dace da fitirar da Allah ya yi a kai. Sannan kuma a babin fikihu, abin da na fahimta da yawa shine malaman fikihu asali suna ƙoƙarin nema wa mutane abin da yake da sauƙi sai abin da ya fi ƙarfi. Idan ka ga mutum ya ba da fatawa da take da tsanani akan mutane, to bai samu ƙofa ba ne. Kuma akwai da yawa da zaka ga akwai tsananin, amma kawai shi malamin ne yawa bai samu ba. Amma galibi ɗabi'ar malaman fikihu ne, kuma na yi takassus a fikihu. To wannan dai shi ne zan ga maka dalilin da yasa asali nake da sauƙi kuma nake son sauƙi. Kuma ko malamai ne, na fi son malami mai sauƙi saboda malami mai tsanani. Saboda Ubangiji na mai sauƙi ne. Shi yasa Ubangiji na za ka yi masa laifi guda 1000, amma yau in kai alheri ɗaya sai manta da duka 1000, sai ce ya yafe. Sannan Annabi na sallallahu alaihi wasallam haka yana irin wannan mu'amala. Saukin shi ya sa ya wuce yadda duk za ka iya tunanin ɗan adam zai iya. An ci mutuncin shi, an kore shi, an kashe ɗan uwan shi a gaban shi, an kore shi daga garin su. Ya je shekara 10 yana gudun hijira, shekara 9.
Sai ranar da ya dawo garin, mutanen da suka bi su kashe shi sun yi komi da komi da za su iya su raba shi da duniya, ba samu ba. Yau shi kuma ya samu dama a kansu, inda Allah ya ba shi dama, ya ce in ya ga dama duk ya kashe su, sai ce idhabu fa antum tulaqa, duk na yafe. Sannan ya je wa'azi a wani gari, aka dake shi, aka jefe shi, aka masa dukkan wulakanci, jini yana zuba a jikin shi. Mala'ika ya zo ya ce mishi, ko in sa duwatsu in yi crushing ɗinsu? Ya ce, no, ka bar su, ina so su zauna, ko Allah zai sa mutum ɗaya a cikinsu ya fito ya zo ya yi imani da Allah. Haka wannan sauƙi da haƙurin ina so Allah ya sa in gaji komin ƙarancin shi. Sannan kuma ni in mutum yana tambaya ta, in ina kallon mutum, sai ga kafin ya tambaye ni yana fa son Allah ne, yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ya zan bashi hanya mai sauƙi da zai je wurin su? Shi kullum abin da nake dubawa kenan. In mutum yana tambaya ta, ni ba kowa ba ne, Allah yake so ba ni ba, manzon Allah sallallahu alaihi yake so. Ya zan yi linkin din shi da Allah da manzon Allah cikin hanya mai sauƙi? In na bashi mai wahala, ta yiwu ya zama misled. To wannan shi yasa ni duk abin da kaga ban ba da sauƙi ba, babu sauƙi ne. To akwai abubuwan da ba su da sauƙi a addini. Wannan abubuwan su ne za ka ga cewa shi na farko, in ana magana kan haƙƙin Allah, shi ne kamata baka faɗa ba. Ana magana akan shirka, wannan ba na wasa da shi, saboda na sani ba abin da zai hana ka shiga aljanna kamar shirka. Ba abin da zai sa in ka shiga wuta Allah ya manta da kai kwata-kwata, ba zai sake kulawa da kai ba, sai shirka. To shi yasa wannan ba na wasa da shi, kuma ba a kwana-kwana, ba zigzag. Maganin shirka da kafirci wannan ba wasa, saboda kowa ina so a ce ya samu abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda man mata la yushriku billahi shay'an dakhala aljanna, duk wanda ya mutu baya shirka zai shiga aljanna. To ba zan barka sauƙi ka yi shirka ba, saboda ni ina so ka samu aljanna, ni ma ina so. So wannan ba wasa a ciki. Abu na biyu shi ne, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gaskiya ɗabi'a ta ne ina da wani irin emotion ne. In zan yi magana akan Annabi, emotion baya iya bari. Ko yanzu na ci gaba da magana da zan yi kuka. Ni ɗabi'a ta ne kawai, ban sani ba, Allah ya sa mu son manzon Allah ya wuce yanzu aka yi tunawa. Idan ina magana akan shi, kaga ina son shi.
Allah ba da lada, saka da alheri malam. Saka da alheri.
Allah sa mu so manzo Allah.
So in ina magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina son ceton shi, so a lahira in gan shi. So sai in ga kamar ba zan iya ba, sai in ga ya fi ƙarfi na, sai in ga aiki na da nagarta na bai kai yadda zan zo kusa da shi. To sai ina jin tausayin kaina, ina ganin girman shi ya wuce duk yadda za ka iya kwatantawa ƙwaƙwalwa. Shi yasa in ina magana a kan shi ina zama so emotional. Nakan ɗauko tarihi ko wani misali in zan yi a Annabi sallallahu alaihi wasallam, zan yi dogon misali amma ba zan iya ƙarasawa ba saboda wannan. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار.
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. So irin waɗannan ina tunawa da matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yake sa ina rena kaina sosai, kuma ina ganin girman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi yasa nake zama so emotional in ina magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. I'm sorry, ban so in kai haka. Astaghfirullah. To sai tambayar ka akan maganar haƙƙin mutane. Wannan ana magana akan haƙƙi. Zamanin da muke ciki ne mutane sun ɗauki haƙƙoƙin mutane for granted. Kuma ni na gaya maka, kamar yadda na gane ba abin da zai blocking chances ɗinka na aljanna kamar shirka, to sai kuma a cikin haƙƙoƙi ba abin da zai blocking chances ɗinka na aljanna kamar haƙƙin mutane. To mutanen mu kuma gaskiya are very reckless, are so negligent akan haƙƙin mutane. Mutane yanzu sun ɗauki kayan mutane kawai banza ne. In karɓi bashin ka, yi shiru, ka yi mun aiki in ƙi biyan, in yi damfara wani kuɗin ka zai shigo, in yanke wani abu in baka kaɗan, in ci sauran. In mutum ya samu matsayi na gwamnati, ya ɗibi kuɗi abin da ya ga dama. Musamman abubuwan da ake a ƙasashenmu na Afirka, mutane in millions will die just for one person to enjoy, just for one person and his family to live a flamboyant life. He will embezzle, he will squander everything to the detriment of all the citizens. So wannan shi yasa I don't take it light. Maganar corruption, a'a. Da maganar haƙoƙin mutane, saboda na gani mutane a fili. Kuma waɗansu hadisai ne masu zafi da ban ga inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauƙi a kansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin tsanani irin yadda kaga ina yi ɗin nan. Wallahi tallahi ban ma kai komai ba irin tsananin Annabi sallallahu alaihi wasallam akan haƙƙin mutane da maganar kuɗi. Kyauta fa za a ba mutum kyauta, ba fa shi ya roƙa ba, kyauta, ba kuma cin kuɗin wani ba ne ba, amma Annabi sai ya huɗuba a kan shi. Ibn Lutubiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aike shi fa ya je karɓo zakka ne. Kuma hadisi yana cikin Bukhari da Muslim. Ya je karɓo zakka, ya kawo intact, duk abin da aka sa shi na gwamnati ya gama. Amma da ya zo ba da report, kuma bai ɓoye ba, sai cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan haƙƙin ku kenan, bari in ware kar in haɗa da wannan, kuma an ban ne kyauta, wannan kuma an bani ne kyauta. Wa hada uhdiya li, kyauta haramun ne? Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce a tara mutane ya huɗuba for this man only. Annabi bai saba disgracing mutane ba, amma akan wannan saboda magana haƙƙi ne, saboda nan gaba ya mai da hankali. Sai ce, ta yaya zan aiki mutum ya je aiki, assignment ne wanda zan biya shi haƙƙin shi, kuma ya zo ya kawo, kuma ya zo ya ce wannan an bashi kyauta? Ya ce, afala jalasa fi baiti abihi wa ummihi. Kaga wannan ba sauƙi a can. Me yasa mutum bai zauna a gidan ubansa ba? Me yasa mutum bai zauna a gidan uwarsa ba? Fa yanzur hal ta'tihi hadiyatuhu, ya gani za a zo a bashi kyauta in yana zaune a gida. Me yasa Annabi ya faɗi abihi da ummihi? Akwai sauƙi a cikin wannan? Shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku tsaya ku jira, kar mutum ya yarda ranar kiyama in gan shi ya ɗauko raƙumi na haram, ya ɗauko tinkiya ko akuya ta haram tana ƙara, ko saniya ta haram. Ya ce ba abin da zan iya mishi a ranar kiyama, ba ruwana da shi. Kaga wannan ba abu mai sauƙi ba ne. Wallahi inda don kani ne, ina so duk duniya duk wanda ya laifi Allah ya yafe mishi. Ni ba na jin bakin ciki kowa ya shiga aljanna. Kafirai ma ni Allah zai sa su a aljanna zan yi asara ne? Amma ni in an ce nan ba hanyar aljanna ba ne, I will take it serious, kuma in ce maka ka mai da hankali. Saboda kar mu je ranar kiyama ka ce ban gaya maka ba. Kar kuma Allah ya ce me yasa ka bar wani yana kaza baka gaya mishi ba ke. Shi yasa ni yanzu a wuri na wallahi in zauna da talauci ban ci komi ba, wallahi ya fi mun akan in je lahira na ci na more na yi waye duka, kuma na ci na more kuma a ɗauki abin da na more a sashi a wuta. Ai ni ina ganin akwai rashin hankali. Duk wanda yake samun kuɗin haram yana ta ci, yana ta gina jikin shi, kuma Jiki ya ɗauka za a sa wa ula'ika hum waqudun nar, a je a sa shi a wuta. A wani aikin banza ne. Shi yasa I have to tell people this and I have to be serious when I'm telling them. Wannan shi yasa kaga ba na wasa da maganar haram. Kuma duk sauƙin in akwai, ni ma ina nema, har yau ina bincike ne, ni ban samu ba ne. Amma ina gaya muku, in akwai wanda ya samu wani abu na kuɗin haram yadda zai iya zama halal, a ban ni ma sai fara cin haram. Ai ma ina so. Amma ni ban gani ba. To ni ban yadda na ci ba, sai in baka kai ka ci. Zuwa wani ya zan yin barka kai ka ci, ni ban yadda ba. A'a. Ni ina jin tsoron haƙƙi da ka gani nan wallahi, kuma har yau ɗin nan ina cewa in akwai mutum da yake bi na wani haƙƙi one kobo a duniyan nan, ni ban sani ba, amma in akwai ya zo zan biya shi kayan shi. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin ya bar duniya sai da ya tsaya ya ce idan akwai wanda ya san akwai haƙƙin shi a kaina ya zo in biya shi, kar mu je ranar kiyama. To in shi yana jin tsoron haka, ni kuma ba. So wannan shi yasa kaga ba sauƙi akan wannan. Allah Ubangiji ya ba mu mai sauƙin mai tsananin, kuma Allah ya sa mu kiyaye.
Assalamu alaikum jama'a. Gaskiya ga shi lokaci yana hararan mu. Kuma ina ga yawa yana yawanci kowa na so ya tambaye shi. Da zan gama ku da Allah, please mu zaɓi ko mutane biyu ko uku, amma kuma ku sauta tambayan ku saboda malam kuma ya ba da jawab insha Allah. Ko muka ce biyu ko guda? Eh, ana.
Allah gafarta malam. Ina son yi tambaya game da batun goma ƙarshen da muke da ya zamanto ana bincike Lailatul Qadr a ciki. Shin ka zamna har dare ya shiga sannan ka yi dace da Lailatul Qadr, ko dai in kai sallan farillan ga da ya zama da mu zamantakewa mu da rayuwar mu nan ga kai ka je ka kwanta, ka yi a magarba da isha, shi ka je ka kwanta, ba shi ka tashi cikin dare ka tashi ka tsaya ka yi sallah ba, kana ka yi dace da Lailatul Qadr, ko dai shi dole ne ka tashi wannan daren ka yi nafila?
Ai kyau, yana tambaya akan cewa shin mutum zai iya dacewa da Lailatul Qadr ko da bai tashi a cikin dare ba? Zai dace da Lailatul Qadr mana, tunda ya yi bacci a Lailatul Qadr kuma ya yi sallar farilla a cikin Lailatul Qadr. Dacewa da Lailatul Qadr shine ran daren da zai same ka kana nan. So ai if you are living ka dace, amma ka dace da lada shi kuma shine wani abu daban. Yanzu ai Allah ya ce salamun hiya hatta matla'il fajr, tun daga faduwar rana. Don haka sallar magariba ma a daren Lailatul Qadr kai, sallar isha ma a daren Lailatul Qadr kai. Don haka ga kafi wanda shi bai yi sallah ba. To ba za ka haɗa kanka kuma da wanda saboda daren shi kuma ya tashi ya hana kanshi bacci ba. Saboda abin da Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, qumil layla, ka tashi a cikin daren. Da ya ba za ka zauna ka yi sallar farilla kaɗai ka ce ka samu Lailatul Qadr ba, amma ka ɗan samu naka daidai gwargwadon na farillan ka da kai. Ka fahimta? Amma gaskiyar daren Lailatul Qadri shine mutum ya tashi a cikin daren ya yi sallah, ba sallar farilla ba. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin Abu Huraira, man qama lailatul qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Kaga kama ba bacci ba ne. To duk wanda ya tashi a cikin daren, sannan kuma gwargwadon yawan hours da ka ɗauka, gwargwadon yawan ladan. Wanda ya yi awa 2 ya fi wanda ya awa 1, wanda ya rabin dare ya fi wanda ya kwata, haka da sauransu. Ka fahimta? Wallahu a'lam.
Da Allah, sa kai kai tambayan ka, in dai gaskiya ya tsawo ka dan to shi kenan mun gama. In kuma haka bai ba, insha Allah gobe ko jibi kuma insha Allah malam na nan, wanda ke da tambayan shi insha Allah shi mu drop ma da ko kuwa mu sa shi gaba insha Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Tambaya ne kan lecture malam, I mean, sakaran jiya kan batun mun da muke live cikin West compared to waɗanda ke kamar ƙasar Larabawa, muna ƙoƙarin addini kuma ladanmu zai yi yawa. Amma cikin wani bayani kuma maluma sun ce muna kamar mun da muke live cikin West, inda neman tuwo ne ba neman ilimi ba ne, kuma bai dace ba. To wannan na ina so mu
A'a, abin da malamai suke cewa dangane da zama a West da kuma duk wani un-Islamic society shine sai mutum ya cika sharuɗa.
Ɗaya daga cikin sharuɗa shine kana da wayewan addini daidai gwargwado wanda zai sa ba za ka bari a juya maka tunaninka na addini. Idan baka da shi, sai ka nema. Abu na biyu shine kana da ƙarfin imani daidai da zai sa ka yi aiki da addini, ba zai sa ka daina aiki da addini. So na abubuwa guda biyu shine kana da wayewa na addini ta yadda intellectually ba zai sa ka daina. Akwai wanda za su zo West sai su bar musulunci, su koma atheist, su koma free thinkers. Sannan akwai wanda kuma zai zo West sai ya daina sallah. To kaga dole guda biyu: kana da gwargwadon fahimtar addini wanda zai sa ba za a juya ma ƙwaƙwalwa ba. Na biyu kuma kana da gwargwadon ƙarfin imani da zai sa ba za ka daina aiki da addini ba. In kana da wannan, ka zauna nan ka yi addini, ka fi wanda yake zaune a ƙasashen Larabawa sosai ma. Saboda in kana don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Bada al-islamu ghariban wa sayaudu ghariba, fa tuba lil ghuraba." Duk wanda ya zama bako a wurin abu yana yi kuma ya riƙe addini, wannan yafi lada sama da wanda yake waye. Me yasa sahabbai suka fi kowa lada? Saboda alladhina tabauhu fi sa'atil usra, wahalar da suka sha yanzu muna sha shi yasa ba wanda zai iya kai su lada. So kai da zaka yi addini a nan akwai ɗan wahala, sannan distractions da yawa da deviations akan ka kai addini suna da yawa, sai ka tsaya akan addini. Ha, ai da ganin ku ka san insha Allah akwai alamar rahama a tare da na zauna a gida, ba zan iya wani, ina ma zan iya zama mutumin banza, kowa riga ya sani a haka. Amma yanzu in na yi tafiya na zo nan, daga ni sai Ubangiji. Za ka iya abun ka wani bai ma sani ba, kana zaune a wani remote. To wannan sai ka tsaya kuma ka ji tsoron Allah. Shine ma'anar wa nahan nafsa anil hawa. Shine alladhina yu'minuna bil ghaib. Shine ma'anar ka ji tsoron Allah a ɓoye. Ka gane ko? Yawwa, shine ma'anar man khashiyar rahmana bil ghaibi wa ja'a bi qalbin munib. Innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir.
Bari bakon da sauran 50 minutes.
Idan dai ba a kira wancan ne, kana iya ba shi shi.
To shi kenan, Malam Tijjani.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kamar Isra'i Miraj. Wasu sun ce manzo Allah ya ga Allah, wasu kuma sun ce bai ga Allah ba. Kuma na biyu, tarikun sufaye da sunna. Shin tarikun sufaye nan su yan sunna ne ko ba yan sunna ba ne?
Duka tambayoyinka suna da tsayi, suna da buƙatar sai gobe in Allah ya kai mu, sai mu yi dogon bayani a kai. Wallahu a'lam. Na'am.
Ni tambaya.
A duk yadda ka kai ne, kai ne shugaban zama ya ce.
Allah ya saka.
Amma abin da zan gaya maka a taƙaice, tunda har za a amsa na wani.
Malam Tijjani, kana ji?
Eh, tunda har an ba da dama wani ya yi, abin da zan ce maka a taƙaice na farko shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah da zuciyar shi, amma bai gan shi da ido ba.
Allahu akbar.
Abin da yasa bai gan shi da ido ba, don Allah ce la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar. Abin da yasa ya zama cewa ya gan shi da zuciya shine hadisin abin nan, wane ne, Abu Darda ko wani daga cikin sahabbai, inda ban yi kuskure ba, da ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ya ce lallai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah. To haka ru'ya qalbiyya shine ake tabbatarwa. Abdullahi Nana Aisha kuma take cewa Annabi, man za'ama anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ra'a rabbahu faqad a'zama ala Allah al-firya. Duk wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah, yayi ƙarya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, yayi ƙarya wa Allah. To kaga in ka hada su, Abdullahi bin Abbas ya ce ya gan shi ru'ya qalbiyya, Aisha ta ce bai gan shi ba ru'ya basariya. Ka fahimta? Haka malamai suka hada, wallahu a'lam.
Allah ya saka da alheri, malam.
Allahumma amin.
Tambaya na ne, in muka dawo cikin Al-Hujurat din, kai mana tafsiri, mun ji daɗi ƙwarai da gaske. To, dangane da alamomin ko tafiyan da ɗan adam ke yi, mutane biyu ne ke tafiya, ce saɓani ya shigo tsakaninsu. To, cikin wannan saɓanin guda ina tambayan ɗan uwan shi baya yafewa, ina ƙoƙarin tambayan shi yafewa. To, a addinance dole ne ya yafe ko kuma A shi ya san asali laifin da ya yi tukuna ba su.
Can mutum yana so ya tuba akan ya shiga ya taɓa haƙƙin wani, ya zai yi tuba, kuma ta ya za a ce tubansa ya inganta? Kowane tuba yana da sharuɗa guda biyar ne. Sharaɗi na farko shine ka tuba saboda Allah, al-ikhlas. Sharaɗi na biyu shine ka yi nadaman me yasa kai, annadamu ala ma fat. Sharaɗi na uku shine ka yi niyyar ba za ka sake ba. Sharaɗi na huɗu shine ka bar laifin, ka bar laifin, ka rabu da shi. To wannan rabuwa da laifin shine idan akwai haƙƙi na Allah kana cikin yi, to ka daina. Idan kuma akwai haƙƙin mutum, ka mayar mishi. So idan haƙƙin nan kuɗi ne ko dukiya ko wani abu physical tangible, sai ka ɗauka ka mayar mishi. Idan kuɗin shi ya shiga naka, ba sai ka ce ga kuɗin ka wanda na sata ba, sai ka mishi transfer, shi kenan. Ko ka ba wani ya bashi, shi kenan, ko ba a faɗi sunan ka ba. In dai koma hannun shi, ka fita. In ka saci kuɗin gwamnati kana so ka mayar, ba sai ka ce na yi satan kaza ba, kawai ka je ka mayar cikin treasury gwamnati ka karɓi receipt, shi kenan. In ya riga ya koma, shi kenan. Haka kuma idan mutunci ne, shi kuma ɗayan biyu ne. Ko ka je ka ce wa mutum, na ci mutuncinka a wuri kaza kaza kaza, ka yafe mu. In ka riga ka haka ka sauka, ko bai yafe maka ba, sai ka nemi Allah ya yafe maka. Tun da ka iya kaskantar da kanka kai haka, to Allah zai yafe maka. In ka je ka ce mishi a wuri kaza na faɗi mummunan abu kaza a kanka, kai haƙuri. To in saboda Allah ne, Allah zai yafe maka. In ya ce ba zai yafe maka ba, ka je ka nemi tuba a wurin Allah. Hanya ta biyu ita ce inda ka ɓata shi sai ka je ka gyara shi. Ba sai ka je ka gaya mishi ba. Ka zo ka ce wani mutumin banza ne, in ka dawo ka ce kai, ashe ni ne mutumin banza, wani mutumin kirki ne. Shi kenan, magana a kare. Wani na ce yana ƙarya, ashe ni ne mai ƙarya, ashe shi kan mai gaskiya ne. Shi kenan, in dai ka ɓata abin da ka, in ka gyara abin da ka ɓata, shi kenan. A cikin duka waɗannan da mai haƙƙin da mai haƙƙi na mutunci da mai haƙƙi na dukiya, idan ka rasa shi, kana fahimta, ka neme shi ka rasa, to sai kai sadaka a madadin wannan. Idan kuɗi wani yana bin ka, babu shi, ba magadan shi wanda za ka kai musu, ba yadda za ka yi, sai ka ɗauki daidai asalin wannan kuɗin sai ka yi sadakar shi. Idan mutunci ne, mutumin baya nan yanzu ba, sai ka yi sadaka. Don aka je ranar kiyama sai a ɗauki, a madadin a ɗauki sallan ka a bashi, sai a ɗauki wannan sadakar, ya zo yana haya ta a biya ne, sai a bashi, shikenan ka huta insha Allah.
Masha Allah.
Wallahu a'lam.